من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 20 ko? Darasi na 19 ne ko? 20 ne yau? Interesting. Darasi na 20 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1443, insha Allah kwanakin mu suna karewa. Sai muke nan wannan daren da ke dab da mu shine daren 21. Kar mu manta da hadisi da ke cewa man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadisin muttafaqun alaihi, yana Bukhari, hadisi na 1901. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce duk wanda ya tsaya a daren Lailatul Qadr yayi ibada, ya cika sharuɗa biyu: na farko imanin, iya mai imani da Allah; na biyu wa ihtisaban, iya neman lada a wurin Allah, to an gafarta masa dukkan abin da ya gabata na kurakuransa. Idan muka duba ibada ta fiyayyen halitta da yake a kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana, ya ishe mu darasi. Sai mu kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah, mu tabbatar dukkan waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen wata mun yi ibada a ciki, kuma mu kaskantar da kai a ibadar. Kuma idan muna yin ibada din, mu riƙa roƙon Allah ta'ala ya karɓa, dan ba kowane aiki ake karɓa ba. So mu roƙi Allah ta'ala ya karɓa, inda muka kuskure ya yafe mana. Shi Allah ta'ala mai afuwa ne, mai yafiya ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga mahaifanmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abin da ya dame mu a ɗaiɗaikun mu a nan wurin, kowa iya da buƙata a wurin Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya biya mana. Allah ta'ala ya biya mana. Allah ta'ala ya biya mana. Sharri ko musifa ko bala'i ko fitina, Allah ta'ala ya tunkuɗe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abin da ya dame mu a wannan ƙasa ta mu, Allah ta'ala ya magance mana. Dukkan abin da za mu iya ya albarkace shi, abin da ba za mu iya ba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce mana gaba, ya gabatar mana da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen ƙalubale na harkar tsaro. Waɗanda suka rasu dalilin wannan da imani, Allah ta'ala ya gafarta musu. Waɗanda suke hannu, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar.
Da su waɗanda ba su hannu, Allah ta'ala ya ci gaba da kare su. Masu yin waɗannan ayyuka, Allah ta'ala ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya taƙaita fitinar a kansu ta kare. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanmu, ya gafarta mana, ya taimake mu, ya sa mu cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Malam Ibrahim, akwai tambayoyi, bismillah. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da Alaramma da duk mahalarta wannan tafsirin. Allah ya kara musu lafiya da imani da nisan kwana, ya ji kan iyaye, ya kara ma mahaifiyar malam da na Alaramma lafiya da imani. Shi yaran ma yana da mahaifiya a raye, ni ba ni da shi. Allah ta'ala ya gafarta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Wannan dan uwa Aliyu Bamba da Zaria, takardar na da tsawo, yana roƙon inda hali a riƙa yin tafsiri a wannan masallaci ko da sau ɗaya a wata bayan Ramadana, in Allah ta'ala ya kai kwanan mu. Na san kowane shekara akan ba da shawarin haka, amma yin hakan ya gagara. Yana roƙon ko da Lahadi na ƙarshen wata a riƙa yi. To za mu duba yiwuwan haka, idan Allah ta'ala sa mai yiwuwa ne, za a sanar da hakan kuma za a gabatar. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan mahaifanka da malamanka. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya kara wa malam lafiya da imani da ilimi mai amfani. A karamakalla, menene hukuncin wanda ya bi masbuki sallah? Bin masbuki sallah, Ibn Usaimin rahmatullahi alaihi ya ce yana halatta a cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni a volume na 2 a namba na 307, ya ce yana halatta a bi masbuki sallah. Ya ce al-masbuk, shi wanda yake masbuki, alladhi qama liyutim salatahu, wanda ya miƙe dan ya cika sallarsa masbuki, asbaha munfaridan, daga liman yayi sallama in ya miƙe zai cika sallah, ya ce to kaman wanda yake sallah shi kadai ne. Matukar liman ya kammala yayi sallama, to shi masbuki kaman wanda yake sallah shi ɗaya ne. Yace asbaha munfaridan, ya zama kaman mai sallah shi kadai ne. Idan akwai wanda ya zo zai bi shi, ya ce Yanwi niyyatal imama, ana son sai ya daura niyyar limanci. Daga wani ya zo kusa da shi zai bi shi, sai ya daura niyyar, to wane ya rabu da ni zai bi ni, to na zama liman. So don haka kamar yadda kake ga halascin mutum ɗaya yana sallah ka zo ka jona shi ku yi sallah, malam ya ce haka masbuki yake. Idan liman ya yi sallama sai ya miƙe zai cika ta sallarsa, ya zo magariba sai ya samu raka'a ɗaya sai ya miƙe zai kawo guda biyu. To idan kai ka zo ka bi shi, kamar kana bin wanda yake sallah shi kadai ne. To da haka ya ce wannan sallah ta halatta. Amma sai ya ce in kai sallah kai kadai baka bi shi ba, ya fi nutsuwa da haka. Saboda me? Saboda an samu sahabbai in suka zo suka samu an gidan da sallah, sukan yi sallah su kadai ne. Man tawadda'a fi baitihi fa ahsana alwudu'a thumma ata almasjida فوجد الناس قد صلوا أعطاه الله مثل أجر من صلى ولا ينقص من أجرهم شيئا. Dogaro da wannan sai ce sahabbai haka suke yi, cewa idan mutum ya zo masallaci daga gida ya kyautata alwala, sai ya zo masallaci don ya yi sallah, sai ya samu mutane sun idar da sallah, da yake ba da niyya ya makara ba, jarrabawa ce, sai ya sallah shi kadai. Manzon Allah tsira da abinci tabbata a gare shi ya ce Allah zai ba shi kwatankwacin ladan wanda ya bi sallan jam'i ba tare da an tauye ladan su koda guda ɗaya ba. A cikin Kitabun Tahara, hadithi na 19 a cikin Musnad Imam Muhammad ya kawo shi. So da wannan sai ce in ka bi masbuki sallah, sallar ka insha Allah ta'ala ta yi, ba matsala. Amma in kuma ka koma gefe kai sallah kai kadai, kula da nasosi da dama kamar wannan hadisi din, yana zama da cewa insha Allah kana samun ladan jam'i din. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce, idan mutum ya kunna karatun Alkur'ani a wayansa, shin zai iya samun ladan wanda ya ɗauki Alkur'ani yana karanta shi? Daga masoyinka mai ƙaunarka Lukman Abdullahi, Kasuwan Mata, Gombe. Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi cikin Al'azkar a shafi na 90 ya yi magana har zuwa 91 akan fa'ida na karanta Ƙur'ani ana kallo, cewa yana da fa'idodi da yawa. Yanzu a rama ya haddace Ƙur'ani, amma yakan buɗe yana karanta mana. Me hikimar wannan? Saboda kallon mushaf, ganinsa wata ibada ce bayan ladan ibadan tilawa ne. Shi annazar ila mushaf ibada, kallon mushaf kana kallonsa kana karanta ibada ne. Shi yasa ko da ka haddace za ka iya buɗe mushaf kana karanta don ka samu wannan ladan ibada da magana akan cewa kallon kaman kallon mushaf. Na'am, baya ga wannan ma ga hadisi da ke cikin Sahihul Jami da manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa man sarrahu an yuhibba Allah wa rasulahu falyaqra min al-mushaf. Wannan hadisi ya cikin Sahihul Jami, hadisi na 6289. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce duk wanda yake faranta masa rai ya zama yana son Allah da manzonsa, to ya lazimci yawan kallon Qur'ani yana karatu, yawan kallonsa, bi ma'ana idonsa ya saba gani. Shi yasa wani lokaci ko da ka haddace sai ka buɗe ka karanta, wani lokaci ka yi tilawa da kanka, wani lokaci ka buɗe ka karanta, saboda ladan tilawa daban, amma ladan kallonsa shi kuma daban. Kaga hadisin sai ya ce ya karanta a Musa. In dai wai kana so yana faranta maka rai, mutum ya so Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa su yi me? Su so shi. An yuhibba Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. In dai kana so ka so Allah da manzansa kuma Allah da manzansa su so ka, to ka riƙa lazimtan kallon Qur'ani. So kallon ibada ne. Kula ga wannan yana da kyau mu riƙa kallo muna karanta. To sai tambayar tasa cewa idan ina karanta kaman a waya haka na buɗe, shin zan samu ladan ina kallon mushaf na ibada? Akwai fatawa da Amin na Darul Ifta al-Misriya ya bayar, Sheikh Muhammad Abdulsami shine amin na Darul Ifta, fatawar ta shekara 1441.
A ciki yana cewa babu kokwanto idan aka rubuta Ƙur'ani aka mai da shi soft copy aka saka a cikin waya, kamar yanzu wannan ɗan Madina da ke karewa da ayoyi, ai akwai shi da zaka samu a waya, komai yadda yake a rubuce a nan haka zaka gan shi. Sai ce to haka annazir fi safha kan nazir fil hatif din, kallonsa a takarda ɗaya ne da kallonsa a kan screen. Me dalili? Saboda ai haruffan kake karanta, ba paper ce hadafi ba. In paper ce, ai zamanin sahabbai ba paper ne irin wannan ba. Da aka ce annazar fil mushaf da ake magana aka faɗi hadisin, ai lokacin Qur'anin ba ma a takarda ba ne, a jikin dutse ne ko jikin ice ko jikin fata. Amma me aka kira da mushaf? Su ne waɗannan haruffa da idan ka yake gani, wanda su kake bi ɗaya bayan ɗaya, kake haɗa baƙin kake karantawa tare da ka haddace shi da. So kula ga wannan, sai ce ai ba takarda ce ake itibari ba, haruffan da idon naka yake kallo kake karantawa ɗaya bayan ɗaya, ka gane na kammala a ɗaya, ga ta gaba, na shiga kaza, zan shiga shafi kaza misali. To wannan shi ake kira da asalin mai abin da ake so ka kalla ka karanta, ba sai ya zama ala safha ba. Kula ga wannan magana mafi inganci yake cewa al-ajr fil qira'a fil waraqa kal ajr fil qira'a ala shasha. Ladan da ake samu an karanta takarda ana iya samun san an kalle shi a jikin screen. Wani kuma sai ya ce to shi Qur'anin idan yana cikin waya, to wayan ta zama Qur'ani? A'a, ba ta zama ba, saboda kana rufe screen din ai duka wannan digital numbers ne, zeros and ones ne. Kana rufe ai kuma zai koma wata duniya ce ta daban, har sai lokacin da ka kara buɗewa kuma ya ƙoƙarin generating sai nuna maka latest din. Amma ba haka ba, za ka ga ai sai ya ta downloading. To da haka wannan Qur'anin da kake gani a screen, in ka rufe screen din wayan ka kasa aljihu, babu shi a lokacin, har sai a lokacin da aka buɗe yake dawowa. So kula ga wannan kuma ba a itibarin waya din a matsayin me, a matsayin Qur'ani. Saboda me? Saboda ai Qur'anin a ciki ba hakan yake a rubuce ba, har sai a lokacin da aka buɗe za a karanta tukunne yake iya downloading abin da ake buƙata. Kula ga wannan kuma ba za a ɗauki hukuncin su ɗaya ba. Wallahu ta'ala a'lam. Amin. Za mu tashi darasi na 19 insha Allah a wata na Ramadana hijira, darasi na 20 a wata na Ramadana hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu wani lafiya. Ƙara ma in har ka gane daidai ina za mu tashi, to bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Ni dai ana lissafin an tsallake aya ɗaya, amma dai ba a
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟ وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا، آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم، أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع
Allah ta'ala ya ce ya ahalal kitabi, ya ku ma'abota littafi, lima takfuruna, me yasa kuke kafircewa, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wa antum tashhaduna, alhali kuna shaidawa, ba fa kuna ji ba ma, kuna shaida ayoyin Allah a aikace da idonku. Wannan aya tana tunatarwa ne zuwa ga ahalul kitab. Kalmar ahalul kitab mudafun ne wa mudafun ilayhi. In an ce ahalul kitabi shine ana nufin al-yahudu wan nasara ɓangare biyu, ko kuma ummatu Musa alaihi salam wa ummatu Isa alaihi salam, waɗannan guda biyu kuma an ba su attaura da Linjila. Amma malamai suka ce ana kiransu da ahalul kitab saboda mai ya zo da ma'arifa, duka biyu suna shiga, kamar yadda Ibn Usaymin rahimahullah yake cewa cikin wakensa cewa wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. So da kan kace al ɗin nan ya zama at-taura wal Linjila sun shiga ciki, saboda shi ta zo da ma'arifa. Sai aka ce ya ahalal kitabi, amma ɗauki ka iya cewa ya ahalal kitabai, duka ya zama. Amma tunda an sa ma'arifa, an aka kashi a mufradi ya wadata, saboda al din yana game komai da komai ne. Don haka ya ahalal kitabi, ya kuma abota littafi. Amma littattafan alal akalli akwai guda biyu, a Taura da Linjila. Amma tunda an ce al ya zama definite, to guda biyu duka sun shiga ciki. Kamar dai a Turanci akwai definite da indefinite. So an kawo abu a matsayin definite, ya zama bi kaza, to ko da abun ya wuce ɗaya a ka'idar Larabci duka sun shiga ciki. Kalmar ahalul kitabi wurare nawa ta maimaito a Ƙur'ani? Akalla kalmar ahalul kitabi ta maimaitu ya kai kamar 31 a cikin surori guda tara. Ya ahalul kitabi kuma ta maimaitu akalla wurare nawa? Ta maimaitu nawa? Akalla kana da 12. Kul ya ahalul kitabi kana da guda nawa? Kana da guda shida. Ya ahalul kitabi da babu kul akwai shida, kul ya ahalul kitabi akwai guda shida, in ka tara zama 12. Kan da bata muku lokaci ba wannan shi ne ba ne. Ya ahalul kitabi, ya kuma abota littafi, tare da cewa asalin maganar hakikaninta ana magana ne akan al-yahudu, saboda kissar ta fi shafan su kai tsaye, amma lokaci ana iya kiran general suna, gamammen suna, amma ana nufin wani ɓangare nasu. Su da haka wannan aya ta fi magana akan yahudu. Allah ta'ala ya ce lima, li ɗin nan harafin jarri ne, ma ɗin nan kuma fa lil istifham ne, don tambaya, ma istifhamiyya ce, wato kamar alamar tambaya ne ita ma din. Asalin magana shine li ma, amma saboda harafin jarri ya shiga ma din, sai aka goge alifun din. Goge alifun din shine alaman harafin jarri ya shiga cikinta. Sai aka ce kawai lima, ana tambayan su ne, tambaya kuma na inkari, tambaya na kalubalanta, tambaya na ce a gaskiya ba ku kyauta ba. Haba yahudu, ai ba ku kyauta ba. Me suka yi? Lima takfuruna, me yasa kuke kafircewa, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah. Ga sunan a cikin Attaura kun gansu, cewa Allah ta'ala zai turo wani annabin ƙarshen zamani, zai yi hijira ya dawo garin Madina, garin Makka ya zauna. Za a haife shi a zai hijira ya dawo garin Madina ya zauna, zai fito daga Bakka, wato da abin da ake cewa Makka yanzu. Kun karanta kun yi imani, wannan yasa Yahudawan Sham suka yi hijira suka dawo Madina suka zauna. Aka samu Yahudawan da yawa na Banu Kainuka, Banu Nadir, Banu Quraiza. Kun karanta cikin Linjila cewa akwai annabin da zai zo bayan Isa alaihi salam, har kuke sha'awan ya zama ya fito a cikin ku kawunanku ko ƴaƴanku ko jikokinku. Amma da Allah ta'ala ya kaddara ya fito ba a cikin ku ba, sai kuka ce ai ƙarya ke, sai kuka kafirce masa. Sai suka kafirce. Haka duk siffar da aka ce zai zo da ita sun tabbata a Taura, Annabi Muhammad ya cika su. Sun tabbata a cikin Linjila, Annabi Muhammad ya cika su. Kuma sai ya zo shi, Allah ta'ala ya bashi Ƙur'ani. Matsalar su ɗaya, sun fasan abu, sun yi imani da shi, amma tun da burin su fito a cikin su bai fito a ciki ba, sai suka kafirce masu, suka ce ba za su bi shi ba. Dan adam kenan mai wuyan gane hali. Har ma ba mu ko misali.
ولما جاءهم كتاب كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Walamma ja'ahum kitabun min indillahi, wani littafi? Shine Qur'ani, Suratul Baqara aya ta 89. Allah ta'ala ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi, lokacin da littafi ya zo musu daga wurin Allah, shine aka ba Annabi Muhammad Qur'ani. Musaddiqan lima ma'ahum, iya gaskata abin da ke gaba gare su na Attaura suna karantawa. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, kai gabanin nan har cika baki suke waɗanda suke kafirai na cewa a'a, ai mu mun yi imani akwai annabin ƙarshen zamani zai zo, za mu bi shi, ga siffar nan a cikin Attaura da Linjila, ai kawai jiransa muke yi, kawai ya zo mu bi shi ne. Suna kafa hujja har suna neman taimakon Allah akan maƙiyansu da tawassuli da wannan, duka ya shiga cikin yastaftihuna ala alladhina kafaru. Da Allah ya turo shi ya fito daga garin Makka, haifaffen wannan wurin, tun yana cikin babarsa ya rasa mahaifinsa, aka haife shi yana ƙarami ya tashi maraya. So idan ni'imar Allah ta cika akan wanda yake ba ɗan sarauta ba, ya fi shan wahala. To shi ba ɗan sarauta ba ne, sai Allah ta'ala ya zaɓe shi ba daga gidan manyan mutane ba. Idan a gidan manya aka samu wani mutum, to ba a cika matsala ba. Amma Allah ya yi kaɗan talaka, sai ka zama shugaban al'ummar ku, ko aka sa sarki, ko ka zama wani abu mai kama da wannan, to sai ka yi haƙuri. Saboda mai yan adam sun fi karɓan cewa ɗan gidan manya ai ya fi dacewa da wannan, ai gidansu shine gidan kaza. To Annabi Muhammad ba ɗan kowa ba ne, maraya. Kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Yana wasu suka ce to yanzu ba mu yadda ba. Me laifin? Shine me yasa shi bai zama a cikin su ba? Sai hassada ta kan hana shi karɓan gaskiya. Yanzu issue n da ya bayyana shine me? Hasadan min indi anfusihim ne. Hassada ce ta bayyana kamar yadda yake Bakara aya ta 109. Kawai yanzu ya za a yi, to shi ne ba maraya ba, ba dan gidan sarauta ba, ba dan gidan masu mulki ba, babansa ba kaza ba, haka kawai a turo duk matsayin wannan kawai sai mu zo mu bi shi. Kuma ba wai wata makaranta yayi babba a duniya ba, a'a, shi annabi ne ummiyi ma, baya rubutu da karatu, ko sai mu bi shi. To sai hasada ta bayyana. Shine Allah ta'ala ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. To wannan shine kafirce wanda suka yi. Amma sai Allah ya ce bi ayatin lahi. Malaman Qur'ani suka ce yanzu da suka kafirce wa Qur'ani, by implication sun kafirce wa ayoyin da ke cikin Attaura, saboda Attaura akwai ayoyin da sun ce zai zo shi. Sun kafirce wa ayoyin da ke cikin Linjila, don a cikin Linjilan an ce zai zo, kuma suka kafirce wa ayoyin da ke Qur'ani. Shi yasa wannan sai zo shi bi ayatin lahi. Don haka ayoyin bai takaita akan ayoyin Qur'ani ba, bi ayatin lahi fil Qur'ani wal Injili wal Furqan wa Taura. Kafirce wa ayoyin Allah fil Qur'ani wat Taura wal Injil duka ya shiga ciki. Kuma Allah ya ce wa antum tashhaduna, alhali kuna shaidawa. Kalmar bai ce wa antum ta'lamuna ba fa, sai ce wa antum tashhaduna, saboda ash-shahada aqwa min al-ilm. Shaidawan ya fi ilimi, saboda in ka ce ilimi kawai karantawa kai. Yanzu idan ka karanta kawai ce akwai aljanna, sunansa ilimi. Ran da ka je ka ga aljannar ido da ido, to ya zama me? Ya zama haqqul yaqin. Wannan haqqul yaqinin ya tabbata saboda shahada ne. So kaga abin da idon ka ya gani ya fi abin da ka ji. Shi yasa Allah ya ce wa antum tashhaduna, kun shaida a cikin Attaura, kun shaida a Linjila, kun karanta na ilimi. Sannan yadda aka faɗi duk siffarsa a Taura da Linjila ɗin, sai ya cika su, kuma sai ya zo shi Madina. Kuma da ya zo sai kuka shaida yanzu na me? Haƙƙul yaƙini, ko ka gan shi ido da ido. Shi ne ya zama me? Ya zama shahada. Da kuna ilmul yaƙini ne, yanzu kun dawo me? Kun dawo ainul yaƙini da haƙƙul yaƙini. Ga ilimin yaƙini, ga kuma idon ku ya gani. To yanzu kun tashi daga kawai daraja ta ilimi theoretically, kun koma daraja ta ilimi wanda kuke gani ido da ido, kun gan shi, kun gaisa da shi, kun yi magana ya ba da amsa, kun masa tambaya ya amsa muku, kun nemi ku kure shi kun gagara. Shine wa antum tashhaduna. Yanzu ba akan kawai iya ayoyi ba ne. Shi yasa Annabi sai a cikin hadisai da yawa yake ta yaban mu, shine mu yanzu mun zo bayan yayi wafati ya koma zuwa ga Allah, amma mun imani da shi. Amma waɗannan su kuma sun gan shi amma sun yi me? Sun kafirce masa. Amma mu ba mu gani ba, mun yi imani.
Shi yasa yake kira mu a hadisai da dama da cewa ikhwani, yan uwana. Sun yi imani da ni amma ba su gani ba. Yau mu a duniya kusan mutum biliyan 2 ne ba mu gan shi ba. Ya bar duniya sama da shekara 300 da yan kai. Mafiya yawan mu muka zo, amma wallahi muna da yaƙini akan gaskiya ne, kuma mun amince da haka, kuma muna son sa fiye da yadda muke son kowane mutum a duniya, kuma mun amince haka shine imani kuma shine addini, kuma a haka muke addu'a dare da rana Allah ta'ala ya samu a damshinsa gobe kiyama.
Amin.
Kuma mun amince. Amma kaga mu wa nahnu na'lam ne, amma su kuma wa antum tashhaduna ne, amma sun kafirce wa abin da idon su ya gani. Inda mun Allah ya wage dan dogo muka gan shi, ai da mun taka bulus, da mun more. To muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gan shi a gidan aljanna.
Amin.
Kai tun daga filin kiyama mama Allah ya sa ya kira mu ya ce mu zo ga jama'ar sana.
Allah.
Allah ta'ala ya sa. Abinda ayat nake karantar da mu shine duk inda ƙarfin hujja ya bayyana, dan adam in ya ga dama zai iya kaucewa ya ce shi bai gamsu ba. Saboda me? Idan ya zama dan adam ya yi wa Allah wannan, to in dan adam ya yi wa mutum ai ba abin mamaki ba ne. Duk ƙarfin hujja dan adam yana iya juya mata baya ya ce wallahi shi bai masa ba. To shine abin da ayat nake karantar da mu. Na biyu kuma take gaya mana cewa mu kauce wa cutar hassada. Babu abin da ke lalata mutum irin hassada. Idan ɗan adam iya da hassada, to baya iya karɓan gaskiya. Na uku, mutum ya kauce wa son girma. Ai yanzu son girman a kansu ne yasa suka karyata annabi. Me yasa bai fito a cikin su ba sai a wani wuri? In mutum bai da cutar son girma da ya huta. Kowa Allah ya turo sai ka bi shi. In yanzu babanka ya kalli yaro ɗan shekara 5 sai ya ce je ka same shi, yana da aika zai aike ka. Idan ka samu ɗan shekara 5 karɓi aikan sai ka je ka, shin babanka kai biyayya ko yaron? Babanka kai wa. To idan ka bi annabin ko da ɗan talakawa ne, ai Allah kake bi, don Allah shi ya turo shi. So ya sa mu yi haƙuri duk inda gaskiya take mu karɓe ta. Kuma gaskiyar nan ba wai sai a bakin ɗan ƙabilar ku ko wanda kuke da fahimta ne ba. Duk inda gaskiya ta bayyana, in kai musulmi na ƙwarai ne ka ɗauke ta. Ana karɓan gaskiya a hannun musulmi, ana karɓa a hannun wanda ba musulmi ba. Ana karɓan gaskiya a hannun kabilar ka da wanda ba ɗan kabilar ka ba. Kana karɓan gaskiya a wajen wanda fahimtar ku ɗaya addini da wanda fahimtar ku ba ɗaya ba. Duk waɗannan inda ita gaskiya ce, ita gaskiya ana karɓar ta a ƙashin kanta ne, ba sai an duba wai waye kawo ta ba. A inda ake duba waye kawo ta shine magana mai isnadi. In ka zo ka ce annabi ya ce, sai mu ce ina isnadin. In ka zo ka ce wane ya aiko ka da kaza da kaza, muna ga girma, sai mu ce ina hujjan shi ya aiko ka, sai mu buƙaci isnadi. In labari mutum ya kawo, in ya ce Allah ne ya faɗa ko annabi, ba ma ƙaryata wannan, sai mu ce ina silsilar da ka samu wannan labarin. In ya zama shi mutumin banza ne kuma babu ayin alkur'ani, sai mu ce ba mu yadda ba. So a inda ake duba mutum shine inda ya kawo labarin da ya dace a bincika a tabbatar da gaskiyarsa ko ƙaryarsa. Allah ta'ala ya ba mu ikon bin gaskiya a kowane hali. Na'am.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Allah ta'ala ya ce ya ahalal kitabi, ya kuma abota littafi. Wannan duka ya shafi al-yahudu wa nasara, amma asalin maganar akan yahudu ake yi. Su an-nasara an raba su ne a ciki saboda sun shiga cikin sunan, amma matsalar ta al-yahudu ne saboda su ne suka yi wannan hijira din. Sai Allah ta'ala ya ce lima talbisuna al-haqqa bil batili, menene yasa kuke jirkita gaskiya da ƙarya? Wa taktumuna al-haqqa, kuma kuna ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Anan me dalilin kuna sani? Saboda kun karanta cikin attauran. Allah ta'ala ya ce ya ahlul kitabi, ya koma abutan littafi, lima, me yasa, me yasa kuke yi? Ka duba yadda Allah ta'ala yake rarrashin yan adam, amma duk da haka dan adam sai ya juya wa dokar Allah baya. Lima, me yasa? Wannan kuma yake ƙara nuna mana muhimmancin abin da ake cewa fair hearing under retributive justice, wanda musulunci ya karantar da shi. Shine duk yadda ɗan adam kake ga yana da kuskure, ba a yi wa mutum hukunci sai an ba shi daman ya kare kansa. Duk yadda aka yi sa a labari ba ka ɗaukar ɓangare ne baka ji ɗaya ba.
Duk inda ka ji wani ɓangare da idan ka yi adalci sai ka ce to bari mu ji ɗaya ɓangaren, in ba mu ji ba to ba dama a yi hukunci, dole sai ɗaya ɓangaren ya yi magana, in bai yi ba to ba za a yi adalci ba. Shine fair hearing. Ai babu wanda bai da hujja a duk duniya irin Iblis, da Allah ta'ala ya umurce shi wa Annabi Adam sujada, bai yin ba, amma Allah ta'ala bai masa azaba ba sanda ya tambaye shi me yasa baka yi ba. Tukunna da ya ba da hujja da take ba mai ƙarfi ba ta'ala, Allah sai ya karɓar hujjar, sai tabbatar da shi a cikin waɗanda suke kaskantattu. Ai in akwai wanda zai hukunci bai ba wa ɗan adam daman ya kare kansa ba, shine Allah subhanahu wataala, don ya san abin da ke cikin zukatanmu ko da ba mu faɗa ba. Amma duk da haka bai masa wannan hukuncin ba sanda ya ba shi daman ya kare kansa. To shi yasa fair hearing wajibi ne. Kar ka ji wata magana ta batanci akan mutumin ƙwarai, kana ganin sa iya da dattaku, a mahaddacin Qur'ani ne, liman ne a unguwarku, a aladan ne a wurinku, ko kuma shine limamin ƙauyenku, saboda kawai ba ka so sai ka ce eh gaskiya ne, to a wurin Allah ka zalunce shi. Ba a ɗaukar labari musamman mai muni har sai da aka ji ran da shi yayi magana. Matukar bai yi magana akai ba, to in kai hukunci ka zalunce shi, kuma sai ka shirya me zaka faɗa gaba ga Allah gobe kiyama. Amma ba a hukunci akan labari da sai biyu. Shi yasa Allah ta'ala duk da haka ya tambaye su, mun ce a taura zai zo, kun amince har kun yi hijira, kun dawo Madina kun zauna, a Linjila an faɗa zai zo, sannan Alƙur'ani ya zo da kuka karyata, amma duk da haka Allah san da ya tambaye su lima, me yasa, bari mu ji dalilin. Ba za mu muku hukunci ba sai mun ji dalili din. Shi yasa ya ce lima talbisuna al-haqqa. Kalmar talbisuna daga kalmar khalaqa ne, wato jirkitawa. Me yasa kuke ganin gaskiya sai ku jirkita ta da ƙarya? Wato alhaqqu mun yi bayani akai, shine as-sidqu fil khabar wal adl fil hukm. To wannan shine annabi da kuma Qur'ani. Kuke hada bil batil, bil batil shine tawilin da kuke da ma kuke jingina masa hauka. Wa taktumuna al-haqqa, kuma sai kuke ɓoye gaskiya, don sai suka waye gari inda siffofinsa ya zo a cikin takardun sai ana ta ciccirewa, sai a buga wannan bugun sai a cire waɗannan, sai daga sai a ce to ai da muka cire wannan mun bar kaza da kaza mu cire ba. A wani bugun sai a ƙara cire wani abu, a wani bugun sai a ƙara cire wani abu. In ka ɗauki asalin Attaura da ta zo ta a Hebrew language, har sunansa sanda ya zo da suna Muhammadin a rubuce a cikin ta ba, ba ma wai ishara ba, sunan ma sanda ya zo. Amma duk a hankali sanda aka yi ta ƙoƙarin cirewa, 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 aka yi ta tawili, amma aka gagara ya za a yi da Deuteronomy 18:18 da kuma wasu ayoyin. Allah ya ce kada, me yasa kuke yi wa antum ta'lamuna, alhali kun sani. A wani wuri kuma Allah, wasu wurare Allah ta'ala kuma yakan hana su yi ne. A nan tambaya yi, tunda ba su da hujja kuma sai hana su.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Kaga wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna, Baqara aya ta 42. Kaga a nan ya tambaye su, a can kuma sai hana su, tunda ba su da hujja. To Allah ya ce kar ku ƙara yi, kar ku ƙara yi, wala talbisuna. Amma ka duba bayan ayat, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi. Sai ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun. Kaga aya ta 40 41 kenan. Sai ta 42 sai ce wala talbisu haqqa. Sanda ya gaya musu irin jerin gwanan ni'imomin da ya musu, amma sai ce kar ku riƙa ɓoye gaskiya ko kuna jinkita ta da ƙarya. Babu abun da ke da hatsari a duniya kamar Allah ya baka ni'ima ka kafirce wa ni'ima. To wannan shine abun da suka yi. Allah ta'ala ya musu ni'imomi, amma waɗannan ni'imomi gaba ɗaya sai aka juya musu baya aka manta da su. Don haka a ko'ina ka fahimci gaskiya kar ka ɓoye ta. Duk inda ka sa fahimci gaskiya, in ka zo ka faɗi gaskiya, a wajen faɗan gaskiya sai ka duba yaya annabi ya karantar da yi, sai ka yi koyi da karantarwa Annabi Muhammad da kuma sahabbansa da suka karantar da mu. Saboda ana kafa hujja Qur'ani da sunna a bisa ga fahimtar magabata na kware. Magabata na kware su ne irin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in. Wannan karni guda uku su ne al-qurun al-mufaddala, karnunukan da suka fi kowanne falala a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun fi kowanne zamani ilimi A wannan zamanin an fi kowane zamani tsoron Allah, an fi kowane zamani bin Allah, an fi kowane zamani kwatanta gaskiya. Babu zamanin da ya kai zamanin sahabbai, tabi'ai da atba'u tabi'in. Mafhum? Tayyib. Don haka wa antum ta'lamuna, Allah ta'ala ya ce alhali kuna sani, kar ku yi haka. Na'am.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Wa qalat, sai wani ɓangare, wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi, sai wani ɓangare na ma'abota littafi ya ce aminu billazi unzila ala alladhina amanu, ku yi imani da abin da aka saukar ga waɗanda suka yi imani. Kaga a nan a ɓoye suke raɗa. Aka saukar musu mai wajihan nahari, tafsiri mafi inganci shine wajihan nahari da safiya, waqfuru akhirahu, da yammaci kuma sai ku kafirce, la'allahum yarji'una, wannan shigan da kuka yi kuka fito zai sa su ma su yi ridda. To wannan sun ɗauki wani strategy ne bayan sun karyata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda bai fito a cikin su ba, sun karyata Qur'ani, sun san gaskiya ne kamar yadda Allah ya faɗa. Sai suka ce yanzu da za a yi kuma, tunda mun ga ana ta bin sa, mu bashi shi kadai yayi ta ana bin sa, ai wannan zai cutar da mu, gara mu yaƙe shi. Ta wace hanya za mu yaƙe shi? Shine mu tura wani ɓangaren mu su shiga cikin mabiyansa, da safe su je a ba su kalmar shahada sun musulunta. In aka wuni da su su ce kai, wannan abin fa mun shiga gaskiya barna ne, da yamma sai su fita. To shigar da suka yi suka fita, to wasu za su biyo su. To yanzu kuma shine sai a samu munafukai da za a yaki musulunci da su. Shi yasa a tarihin duniya ba a taba cin amanar musulunci ba sai da munafukai. Shine wanda suna cikin irin rigar ku, irin kayan ku da komai irin naku, amma kuma suna yi wa masu rusa addinin ku aiki ne. To wannan shine suka ce to mu zo da wani strategy mu shiga, saboda shi musulunci ba a rusa shi daga waje sai daga ciki. Yasa lokaci ai ni ma ina cikin yan boko, amma lokaci sai ce yan uwanmu yan boko da ba su karanta addini ba, in ba a yi sa'a ba, maimakon taimakon addini wasu ba duka ba, addini suke rusawa. Saboda me? Mutum yana cikin komai irin naku, amma baya ga girman aya ko hadisi. A mu'amalarsa babu abu ɗaya da ya kama da addini, kuma kallonsa ake mai musulmi, kuma shi abin da yake rusa addinin yake yi. To kaga wannan sai ya zama matsala ga addini. Akwai wanda yanzu idan ka ɗauke shi kace masa aya, sai ce kai, ayoyin nan ku sai ku dame mu da aya. Yanzu akwai wanda kawai fa ƙasar da wa'azi ya kunna awa ɗaya zai ji, ya ce sai wani mai gidansa ya same shi, sai ce masa me kake ji wa'azi? Ya ce na minti nawa ne? Ya ce awa ɗaya. Wa'azi awa guda, awa guda kana ta jin wa'azi kai kadai. Akwai wanda fa yanzu a rayuwarsa tun da yake musulmi ne, tun da yake bai taba fita ta kanas ta gidansa ya je masallaci ya ji ta'alim ba. Shi tun da yake bai taba yi ba a rayuwarsa, bai taba yi ba a rayuwarsa, tun da yake bai taba fita yayi ba. Sai mutum ya waye gari shi ya yarda addini ne, amma da ya yawo a duniya, ya je Dubai, ya je Kuwait, ya shiga Oman, ya je China, ya je India, ya je Japan, ya je Australia, ya je Amurka, ya je Brazil. So yanzu da yawon duniyan nan ka zauna, duk ayar da ka kasa ya baka amsa. Sai ka ja aya sai ce ka ganni na ni ban yi karatu ba, amma fa na yi yawon duniya. To yanzu da tsabar kwatance sai maka awa 3 yana kwatance, kanka ya ta ciwo gaba ɗaya, ka rasa me yake nufi, shi ma kwatance yake maka. Wai me dalili? Wai na baka amsan ayar da ka karanta masa ne. To shi yasa duk wata ni'ima da Allah ya baka a duniya, karatun zamani kai na boko, a'a kai dan kasuwa ne, a'a kai dan siyasa ne, a'a kai kaza ne, ko me kake sai ka sirka wannan da sanin Allah. In ko ba haka ba, to ko da kana son Allah, a kuskure sai ka rusa addinin Allah baka sani ba. Sanin addini shi ne na farko gabanin ka taimaki addinin. Duk wanda bai san shi ba to zai shiga barna. Wani abun da kyakkyawar niyya zai, amma wallahi addinin ya rusa. Amma niyyarsa mai kyau ce, me dalili? Don bai sani ba. Suka ce mu shiga sai mu fito, shine waqalat ta'ifatu. Kaga a nan sai aka ce wani ɓangare, duka iya cikin adalcin musulunci, ba a ce dukkan Yahudu ko Nasara ba, wani ɓangare daga cikin su Min ahlil kitabi ya ce me? Aminu, ku yi imani, billazi unzila ala alladhina amanu, ga wannan da aka saukar musu shine Qur'ani. Ku ce kun yarda da Qur'ani, kun yarda Annabi Muhammad annabin Allah ne, kun yarda da musuluncin. In kun yi wannan, wajhan nahari shine fiskan wuni, shine wato farkon wunin. Don idan abu zai zo ai fiskar kake fara gani, daga kaji motsi sai ya kalli fiskar, daga nan kake gane mutum. To shi wunin fiskarsa shine mai wayewan gari. To sai ku shiga musuluncin da safe, wakfuru akhirahu, ƙarshen kuma sai ku yi mai ƙarshen wunin sai ku ce to mun fita, gaskiya mun shiga, mu mun ɗauka abin nan mai kyau ne, wallahi da niyya mai kyau muka shiga, amma sai mu gane abin gaskiya ba haka ba ne. To in kuka fita, la'allakum yarji'una, an yi sa'a wasu za su biyo ku su ce a to wanda ba shiga fita, mu ma sai mu fita. Dan wani wani yana ciki yana tsoron fita ne, to kana shiga ka fita zai ce to ai wanda ba fita, ni ma kawai bari fita. To wannan shine asalin izzar munafukai. Kuma har yanzu ana samun wanda zai shigo addinin dan ya rusa addinin. Amma mu ka'idar mu da aka mana shine muna aiki da zahiri, abin da ya buya Allah ya sani. Duk wanda ya zo tsuguna ya ce musulunci ke, sai mu bashi, sai mu bashi. Ba ma ci a'a ba mu yadda da wani ba, a kowa ne yake so kaza sai mu ce to a bashi musulunci sai ya karɓa. Wannan kuma yake nuna mana wajibcin gode wa Allah ta'ala akan ni'imar musulunci. Kuma na biyu, mu gane Allah bai cika yaban kawai imani ba, ya fi yaban tabbata a imanin. Yin imanin ka shi kadai bai isa ba, sai ka zama kana da tabbata akan imani. Musulunci ba a yin part time, da safe ka shiga da yamma ka fita, gobe da safe ka ƙara shiga, a dole sai ka tabbata. Kuma wannan shine abin da ke da muhimmanci, imani da tabbata. Kuma Allah yakan umurce mu da tabbata a musuluncin. Arama, ba mu misali ne saboda.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون خبير.
Fastaqim kama umirtu wa man taba ma'aka, cikin Suratu Hud aya ta 112. Allah ta'ala ya ce fastaqim, wannan asali ga Annabi Muhammad ake gayawa. Fastaqim, ka tsaya a tsaye, ka tabbata, ka tabbata, kar ka matsa. Fastaqim kama umirta, kamar yadda aka umarce ka. Wa man taba ma'aka, da wanda ya tube ya shiga musulunci iya tare da kai, kar ka ƙetare iyaka. Allah ta'ala ya ce duk abin da muke yi Allah ta'ala yana sanar da shi, yana gani. Ko kuma falidhalika fad'u wastaqim kama umirt, kuma ya ce wala tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin. Wannan zai zama cikin Shura aya ta 15 kenan. Kaga sai ce falidhalika fad'u wastaqim, can fastaqim nan ya ce wastaqim kama umirt, kuma ya ce wala tattabi ahwa'ahum, kar ka yadda ka bi son ran al-yahudu wan nasara, kar ka bi son ransu. Kai kawai ka tsaya ka ce na yi imani da abin da Allah ya saukar na littafi. Kaga duka me yake tabbatar maka shine muhimmancin istiqama, ba wai shigan ba, tabbata, kuma tabbatan umarni ne. Lokacin da aka saukar da Suratul Hud ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin wannan aya mu duba tafsirin Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi da kuma Jamaluddin al-Qasimi, za mu fahimci da aka saukar mar da ayar fastaqim kama umirtu, aya ta 112 a cikin Hud, yana zaune da bakin gashi, saukanta a kansa sai ta sa gashin sai koma fari. Shi zai ke cewa shayyabatni Hudun wa akhawatuha. Hudu da ƴan uwanta, ƙawayenta, sauran surori, wallahi sun sa na yi furfura. Saboda me? Kawai fastaqim kama umirtu. Umarni ne mai nauyi a ce ka daidaita. Shi musulunci ba a part time. In muka ce mu musulmai ne, auren 'ya'yanmu a ga musulunci, zaman mu da iyalanmu a ga musulunci, sanya kayanmu a ga musulunci, fita celebration ɗinmu a ga musulunci, tukin motar mu a ga musulunci, hawa mashin ɗinmu a ga musulunci, bikin gidanmu a ga musulunci, tafiya hutunmu a ko me za mu yi sai an ga addini. Shine fa fastaqim kama umirtu. Kuma wannan su ne masu imanin da Allah yake yabo a ran. Su ne waɗanda suka yi imani da Allah suka tsaya akan haka.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
ربنا الله ثم تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Aya ta farko cikin Suratul Ahqaf aya ta 13, na biyu cikin Fussilat aya ta 30 da 31 da 32. Allah ta'ala ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗanda suka yi imani kuma suka yi istiqama, kaga muhimmin abu wannan shine maganin wa qala ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'una. Shi yasa Allah ya ce wanda suka yi imani suka tabbata, ba wai part time Islam ba, full time suke yi 24/7. Allah ta'ala ya ce ba sa baƙin cikin barin duniya kuma ba sa tsoron zuwa lahira. A Fussilat daga aya ta 30 ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Mala'iku ne ke sauko musu na musu bushara da aljanna. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Don Allah akwai masaukin da ya kai wannan? Wannan aka ce muku wajen masaukin ku ne aljanna, wannan residence ku ne aljanna daga wajen gafurin rahim, mai gafara mai jin kai Allah. Wa man ahsanu qawlan. So da abin da Allah yake buƙatar mu da shi shine ba wai musulunci ce muna yi ba, mu tabbata a ciki, mu dawama a addini shine imani, kuma ya zama duk abin da muke yi addini iya da sai a ciki. Duk abin da kace babu addini to me mutumin ƙwarai baya shiga cikinsa. Kowane abu za mu yi shi amma sai mu yi shi yadda addini ya ce a yi shi. In kuma kana zaton akwai abin da babu addini to wani abun ya zama halaka. Duk abin da kace a'a babu addini bai shafi limamai ba, sai mu ce to baka neman taimakon musulmai da malamai ke. In kana neman taimakon su, addini ya shiga ciki. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Na'am.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Suka ce wala tu'minu, kar ku yadda ku yi imani kuma kar ku yadda ku bayyana, illa liman tabi addinakum, sai ga wanda yake cikin addinin ku na Yahudu. Kul, ka ce musu innal huda hudallah, lalle duk wata shiriya a duniya babu wata shiriya sai shiriyar Allah. Duk shiriyar da ba ta Allah ba hayaniya ce da bankaura. Sannan an yi uta ahadun mithla ma utitum, Allah yana da ikon ayyuta ahadun, saboda sun ce kada a bayyana don kar a ba wa wani kwatankwacin irin abin da aka ba su na ni'ima da Allah ya yi, au yuhajjukum inda rabbikum, ko kuma ku Yahudu kar su je su kafa hujja gaba ga Allah su akan ku da abin da kuka bayyana na ni'ima. Kul, ka ce innal fadla, lalle falala, biyadillah, a hannun Allah take, yu'tihi man yasha, yana ba wanda yake so. Wallahu, Allah, wasi'un, mai yalwatawa ne, alimun, mai ilimi ne. Wannan aya tana cikin ayat da tafi kowace iskali a Suratu Ali Imran. Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi a tafsirin da ya ce wannan ayar ta zama matsala wa malaman tafsiri da yawa, kowa ya zo sai ya rasa yadda zai tunkare ta. Shi yasa dole in dace da sunnar su da na zo sai na yi wa'in wa'in, saboda magabata sun yi. Ibnu Usaymin rahimahullah da ya zo ya ce iskalat, Alal mufassirin, malaman tafsiri ta sa su cikin tsaka mai wuya. Matsalar abubuwa biyu ne na ilimi a ciki da in ka magance su zai taimaka ka fahimta. Na farko, innal huda hudallah, shi wannan an sa shi a wurin da ya raba magana ɗin gida biyu. In za ka yi tafsirin, za ka bar shi a wurin, amma sai ka ɗauko farkon ayar, sai ka ƙetare shi, sai ka ɗauko gaba da uku, sai ka gwama. Sannan na biyu, sai ka raba ayar kamar gida bakwai ko kuma akalla gida uku, to sai ka yi tafsirin gidan farko da gida na uku a haɗe, gida na biyu sai ka fassara shi daban, to sai ma'anar ta fito. Saboda shi Qur'ani gagara ba daune, gagara ba daune, duk iyawarka da shi Qur'ani in ka shiga zaka san gagara ba daune. In ku duba aran madazu da ya ce aya ta biyu da zai ka ta Fussilat, aya ta 30, sai ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala, sai tsaya, sai ribas. Duk da ma dai bai ma kai yayi ribas ba, ya dan kautar da kan ne sai ya dawo. So haka Qur'ani yake, shi da kansa jikinsa ya gaya masa, ba wanda ya gaya masa. Ya zai koma aya ta 13 a cikin Ahqaf ya bar wannan, sai ga ai yayi wancan, yanzu bari ya dawo nan wurin. To shi Qur'ani haka yake. To tafsirin sai ka ce zan, saboda lokaci zan takaita muku. Wala tu'minu, sai Yahudu suka ce wa ɗan uwansu, kar ku yi imani kuma kar ku bayyana musu, kar ku yi imani, kar kuma ku bayyana musu me? Illa liman tabi addinakum, sai ga wanda ya bi addininku. Kar ku bayyana musu irin ni'imomin da Allah ya muku, kuma kar ku bayyana musu ni'imomin da Allah ya ce zai yi wa annabin ƙarshen zamani da mabiyansa. Kar ku bayyana. In kun bayyana, kuna musu da'awa ne na cewa su a shiga addininsu. To kaga wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, sai dai tsakanin mu sai mu faɗa wa juna, wannan kuma strategy ne mu sai da za mu yaƙe su da shi. So da kaga wala tu'minu, sai ka ce kar ku yi imani kuma kar ku bayyana sai ga wanda ya bi addinin ku. Wato kar ku yarda da kowa. Imani shine kar ku yarda da kowa, kar ku yarda da kowa sai ga wanda yake addinin ku, kuma kar ku bayyana wa kowa ni'imomin da Allah ya muku sai wanda ya bi addinin ku. Wani irin ni'ima Allah ta'ala musu ni'ima? In ana rana, daga sun ce Allah rana ta dame mu, kawai sai a musu divine inuwa, kawai sai Allah ya musu inuwa daga sama da kansa. Banu Isra'ila in suna neman abinci, Allah yake sauko musu da almanna wa salwa. Kamar yanzu a ce a riƙa sauko da naman zabi, wani gashashe, wani soyayye, wani an yi fefe soup ɗinsa, wani an yi kaza, haka Allah yake. Kuma kai ka san daga sama, ka san dai mafi kankanta ka ce yankan mala'iku. Kai ka san da ta yanku. Wa zallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna was salwa kulu min tayyibati, cikin Bakara aya ta 57. Allah yana musu inuwa, yana abinci fa ba sai ka yi ce ba ne ba. Kawai yanzu na ana rabon, sai ka zauna a gida ko sai aka turo maka mai kake so, da madara da nono da soyayyen zabi da gasassu. In an dan gasa, dan kar a bari ya ƙone, a dan gasa shi a gefe ɗinsa, kuma sai a kawo maka. Wai waɗannan ne kuma suke Allah ta waye. Ha, a wannan zamani aka yi wannan ni'ima. Ai wani gida masallaci fara yi cika har sai ya rasu. So daga wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, sai ka ce ayyuta ahadun mithla ma utitum, dan kada a je a ba wa wani irin abin da aka ba ku. In kuna gaya musu, ai su ma ɗan gatan Allah ne, sai su yi addu'a su roƙi Allah ya ba su irin abin da ya ba ku. To wannan shine za fasara ayar. So kul innal huda hudan lahi, shi ya shiga tsakani, shine na farko. So me yasa aka sa shi tsakani? Saboda la yu'akhkharu bayanu an waqtil haja, ba a jinkirta bayani a lokacin bayani. Suna faɗa wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, gabanin su kulla kammala kulla sharri, Allah ya ce kul innal huda hudallah. Ai wanda Allah ya shirya da shi baka saka fitar da shi ba, ko kun bayyana ko kun ɓoye, shiryayyu a wurin Allah sunan su shiryayyu, batattu sunan su batattu. Shi yasa aka shigo da magana cikin aya din. Aw yuhajjukum inda rabbikum. Sannan kuma suka ce in ma ba su bar addinin ba, ai za su samu hujja dan gobe kiyama an ce za a yi musu tsakanin mu da su, to za mu ba su satan kansa su je su kafa hujja gaba ga Allah in muna debate a filin kiyama su kada mu. Ai shine thumma innakum inda rabbikum yawmal qiyamati takhtasimuna, thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, cikin Zumar kenan ko, aya ta 31. Kaga ku ɗin nan za ku tsaya gaba ga mahalicin ku kuna me? Kuna husuma. Thumma innakum inda rabbikum yawmal qiyamati.
Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Za ku tsaya gaba ga Allah kuna husuma. To wannan husuma din da musulmai za su yi da Yahudu, suka ce shine au yuhajjukum inda rabbikum. Kul, ka ce, innal fadla, lalle falala, biyadillah, na ga Allah. Ita falala tana gawa? Tana ga Allah. Yu'tihi man yasha, yana bayarwa ga wanda ya so. Waɗannan musulmai da annabin da Allah ya turo, Annabi Muhammad, ya ba su Qur'ani, wahayi ne na Allah, ba za ku iya fitar da su ba. Allah ya musu wannan falala din. Wallahu, shi Allah, wasi'un, mai yalwatawa ne. Wasi'un fil ilm, wasi'un fil hikma, wasi'un fil qadra, wasi'un fil rizqi, wasi'un fil hikma, wasi'un fi kulli shay'in min alkhair. Sannan kuma al-alim, Allah mai ilimi ne. Duk abin da kuke shirya Allah ya sani kuma zai saka muku. To haka inda kuma kun bi Allah, yadda ya baku zai ba wa kowa. Taskar Allah ba ta ne ba ta karewa. Allah yana iya ba wa kowa. Mu duba hadisin Muslim: law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa a'taitu kulla wahidan mas'ala ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Hadisin Muslim, hadisi na 2577. Annabi ya ce da tun daga farkon duniya da ta, da ɗan adam da aljan, za mu tsaya wuri ɗaya tun daga farkon halittar duniya har ƙarshe, mutum da aljan, mu tsaya wuri ɗaya mu roƙi Allah bukatu, wallahi zai biya mana dukkan bukatunmu a lokaci ɗaya. Wannan abin da zai rage a cikin arzikin Allah bai kai kwatankwacin a tsoma ainihin allura a cikin kogi a fito da ita ba. Wani abu sai Allah, Allah, Allah ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.